Abubuwa guda biyar da ya kamata ka sani kafin ka fara yin kowace sana'a. Barkanmu da zuwa wannan channel tamu mai suna Aminu AZ. Muna muku barka da zuwa, da fatan za ku yi mana subscribing idan ba ku yi ba, idan kuma kun riga kun yi, da Allah ku yi mana liking ɗin wannan bidiyo da comment da sharing, mun gode. Hakan ba zai rage ku da komai ba insha Allah. Na ɗaya, ya zamo ka nemi ilimi akan wannan abun da kake so ka yi. Wajibi ne duk wani abu da ya kamata ka yi ka nemi ilimi a kansa, ka san ya ake yi, ka san ta yadda za ka fara, ka san a ina ake yi, ka san da su wa za ka yi, ka san kuma me ya kamata ka yi kafin ka fara wannan abu. Da yawan mu muna yin kuskure wajen fara yin wasu sana'o'i ba tare da mun yi wannan bincike a kai ba, kuma hakan yana jawo mana kusakurai da kuma ganin wasu matsaloli manya-manya da suke biyowa baya, wasu ma sukan yi sanadiyyar rushewar wannan abun da ake so a yi ko kuma wannan sana'ar da ake so a yi. To neman ilimi akan wannan shine zai matuƙar haska maka abin da za ka fara yi, ka san ta yaya za ka yi, ka san kuma ta sanda za ka fara, ka san kuma a ina ya kamata ka fara. Sai abu na biyu, farawa da abin da kake da shi. Lallai ya kamata ka fara da abin da yake hannunka, kada ka ce sai ka mallaki wani babban jari ko kuma ka mallaki abin da wane shi ma ya fara da shi sannan ka ce za ka fara. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, galibi mukan fara abubuwanmu ne da irin wannan tunani. To amma ya kamata ka canza wannan tunanin, ka yi amfani da abin da yake hannunka, ka fara yin sana'ar da ya kamata a ce ka fara ɗin. Domin me? In har ka bari sai ka kai ga wani gaɓa ko ka kai ga wani buri da kake so ka cika, to lokaci zai ta tafiya, kuma maybe inda kake so ka yi wannan kasuwancin ko kuma a lokacin da kake so ka yi ya gagara yin hakan, wani abun ya zo ya tare ko kuma abun ya kasa yiwuwa. To ka ga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ka ce wai sai ka tara wasu abubuwa da yawa ko kuma sai ka kai matakin da shi wane da wance da su wane suka fara sannan kai ma za ka fara. A'a, ka fara da abin da yake hannunka kawai, kar ka jira, ka fara. Sai abu na uku, haƙuri da ƙalubalen da ke cikin wannan abun. Haƙiƙanin gaskiya babu wani abu da za ka fara yi ba tare da ka fuskanci ƙalubale a cikinsa ba. Lallai za ka iya fuskantar wasu 'yan ƙalubale wanda ya kamata ka zama mai haƙuri a kansu, da mutane, da maganganun mutane, da wasu abubuwa da ka iya biyowa baya nan da can. To lallai ka zamanto mai haƙuri a kai. Sannan sai abu na huɗu shine ka kasance mai juriya da dogewa. Ka kasance mai naci a kan wannan abun. Kar ka dinga sanya, ka zama ka riƙe shi yadda ya kamata, ka ba shi muhimmanci, ka kula da shi yadda ya kamata. Duk wani matsala da zai shigo ciki kai ƙoƙarin daƙile ta, kar ka bari wata matsala ta shigo cikin wannan abu. To hakan za ka ga alherin hakan sosai. Sai kuma abu na biyar shine addu'a. Duk wani abu da za mu yi mu kasance muna saka addu'a a cikinsa sosai da sosai. Naci akan addu'a, Ubangiji zai taimake ka insha Allahu. Sai kuma abu na ƙarshe da muke roƙo, ku daure ku danna mana subscribe a wannan channel tamu mai albarka mai suna Aminu AZ. Ni ne Aminu Zakariya.